Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu zai kai Rahama gidansu. Ta zauna zuwa next week zai dawo ya maida ita gidansu da kanshi. Ya ce, "Shikenan ƙanwata, zan kai ki gida ki zauna tare da mom ɗina. Ni ba mazauni bane, gobe zan koma Abuja gurin iyalina. Na gode sosai da karamcinka. Allah ya baka abin da kake so. Amma baka faɗa min sunanka ba." Rahama ta yi magana tana sunkuyar da kanta ƙasa. "Sunana Ali Ibrahim Mai Fata." Ali ya faɗi kanshi tsaye yana tsare ta da idanuwansa. Kallon shi ta suka haɗa idanu. Ta yi saurin janye nata tana jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Yana da matuƙar kwarjini. Haka take ayyanawa a ranta. Bayan an bashi takardar sallama ya biya komai, suka kamo hanyar zuwa gida. Tana zaune a front seat, Aliyu ke driving da kanshi. "Please ya Aliyu, ko za ka tsaya ATM office na ciri kuɗi? Ina son na je na saya kaya. Ka ga ban fito da kaya ba ko guda. Waɗannan sun dame ni." Bai yi magana ba illa karya kwana da ya suka nufi inda ya san a nan shagon da za ta samu kayayyaki masu kyau daidai da class ɗinta suke. "Bismillah, mu je ko?" Ya faɗi bayan sun iso store ɗin. Ba musu Rahama ta fito suka shiga guri. Guri ya nema ya zauna, ita kuma ta shiga zagayawa tana ɗaukan duk abin da take buƙata. Sai ta yi sayayyan kayan da suka haura 50,000 cikin ƙatuwar leda. Aliyu ya biya kuɗin, ita dai Rahama na mamakin kirki irin nasa. Ko da suka isa gida, Hajiya da murna ta tarbi su Aliyu. Ko bai faɗa ba ta gane budurwar da ya taimaka ne. Zama ya Rahama ta zube har ƙasa tana gaida Hajiya cike da ladabi. Aliyu ya ma Hajiya bayanin komi game da Rahama. Hajiya ta tausaya mata matuƙa, ta kuma ce ma Aliyu ta ma san gidan Alhaji Majid Canji. Tana jin labarinsa sosai. Ai ba ɓoye bane a Gombe. Ɗakin Hurayya Hajiya ta nuna mata ta kai kayanta ciki. Wanka ta sake ta sanya doguwar riga zubin Indian designer, tare da fesa turare masu sanyin ƙamshi, duk cikin kayan da ta siya ne. Kawai ta fito, Hajiya kawai ta tadda a falon. Aliyu ya fice abinsa. Hira Hajiya ke canta da shi cikin hikima da barkwanci har Rahama ta saki jiki kaɗan. Wayarta da ke kashe ta kunna. Text ne suka dinga shigowa na friend ɗinta. Plane mode ta sanya wayar domin ba ta buƙatar ma Daddy ya kira ta ya same ta. Washe gari Ali ya juya Gombe da zumma zai dawo nan da 2 weeks. Lokacin an ƙara bikin Mabaruka sai ya maida Rahama gurin mahaifinta. Sai dai tunda ya koma Abuja tunanin Rahama ya hana zuciyarsa sukuni. Abin da aka aikata mata ya ƙi goguwa a ransa ko kaɗan. Har yana jin anya ko ba zai iya shahada auren Rahama ko don ya wuce mata haushin abin da aka yi mata ba. Sai dai ya bar hakan a zuciyarsa har sai ya yi shawara da Hajiya da kuma Irshad. A gajiye yau ta dawo school. Gashi Biwa Mika'il yau zai dawo daga Lagos. Kwanan shi 3 kenan da tafiya. Sallah kawai ta faɗa kicin domin shirya masa abinci. Cikin awanni 2 ta kammala komai, bisa dining ta faɗa wanka. Tana zaune a gaban mirror tana kwalliya. Simple make-up ta yi. Ta shirya kanta cikin shiga mai ɗaukar hankali wadda ta san za ta burge Yazid Mika'il da shi. Ta sake fece jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Ta ji shigowarsa cikin ɗakin nata. Sam bata san da wuri haka zai iso ba. Da gudu ta je ta rungume shi tana faɗin, "Oyoyo my hubby, I miss you darling. I miss you too much baby na." Ya faɗi yana sanya hannunsa bisa cikinta. Murya can ƙasa cikin raɗa yake faɗin, "My forever ya baby na. Hope dai ba kya min ganganci da shi ko? Kin ga gudun nan duk na hana amma sai da kike yi ko? I'm sorry my BY. Ba ɗaukin ganin ka bane ba yasa na manta." Ta yi magana cike da shagwaɓa tana sake lafewa a jikinsa. Ƙamshinsa da take matuƙar so fiye da komi a yanzu take shaƙa, tamkar kar ta rabu da jikinsa haka take ji. Hannunta ya kama suka nufi part ɗinsa. Wanka ta taya shi yayi kaf kwalliyan da ta yi a cikin toilet ɗin Yazid ya ga bayan shi. Da ya ga ya jiƙa ta ne ya shiga zare mata kayan baki ɗaya. Wankan ya sake mata cike da shauƙi da tsantsar sha'awarta da ke fusgansa. Kwanaki ukun da ya jinsa yake tamkar watanni 3. Ƙaton tawul ya naɗo ta tamkar wata baby. Sai tunzura baki take cike da shagwaɓa. Ita ala dole ya ɓata mata kwalliyarta. Sai da suka kinsa kansu ya ɗauko ta zuwa room ɗinta. Da kanshi ya ciro mata wata figigiyar riga wadda tsayinta da kaɗai ya wuce gwiwarta. Rabin ƙirjinta a waje yake. Abin da ke matuƙar ɗaukan hankalin BY ɗin kenan. Hannunsa cikin nata suka nufi falonsa inda ta shirya abinci a dining. Ita take ciyar da shi, shi kuma sai wani narkewa yake tamkar ƙaramin yaro. "Baby, ban ji kin min maganar sa ranar Nas da Zakiya ba." Yazid ya magana idanuwansa ƙyam akan ƙirjinta da ke tsola idanuwansa. Hurayya ce ta ajiye spoon ɗin hannunta da mamaki take dubansa domin ko jiya suna tare da Zakiya a school amma ba ta yi mata magana ba. "To mai biyo ne aka tsaida lokacin ko? Kai hubby, ko dai tsokana ta kake? Ko jiya fa mun haɗu a school ta zo wajen mu ba ta yi mun zancen ba." "Baby, to ai yau ne, ɗazu ya kira ni yana min tsiya wai su ma dai an kusa shigowa system ɗina." BY ya magana yana kashe mata ido cike da jin ƙaunarta na ƙaruwa cikin zuciyarsa. Girkin ya masa daɗi ba kaɗan ba. "Haba ni fa in ce, na san yau ɗin nan za ta kira ta sanar min. Wow, ka ce mun kusa shan biki, mu sha rawa mu gwangwaje."
Hurayya ta magana cike da farin ciki. BY Mikael ne ya waro ido yana duban ta yake faɗin, rawa fa kika ce baby, da bebin nawa a jikinki tabɗi. Kina so na haramta miki zuwa dinner, sai dai ki ga na sha wanka na tafi. Ƙila ma na samu amarya a can. Fu ya ga Hurayya ta tashi ta yi cikin falonsa. Zama ce tana kumbura. Can sai ga hawaye shar. Ai ba shiri BY ya baro dining ba dan ya so ba. Ya ƙaraso gare ta. Zama ya jikinsa na gugan juna. Hannu ya kai yana ƙoƙarin kama hannunta. Ta yi saurin fisgewa tana hararsa. Hawaye na bin fuskarta. Abin ma so ya bashi dariya. Gashi kumburar fuskar da ta sai ya masifar burge shi. Ganin da gaske take ya sa shi janyo ta jikinsa da ƙarfin tsiya yana faɗin, "Wai ke baby baki san wasa ba? Daga tsokana sai ki zo kina min asarar hawaye? Allah sai kin biya ni. Haba mai cakuleti na mai daɗin ɗanɗano. Ai ke ma kin san daga ke ba wata tawan. Oya yi murmushi in ba so kike yanzu in kasa cin abinci na ba bayan ban ƙoshi ba. You know ko fushinki bana so bare hawayenki ya zubo, haba bebin Yazid." Ya ƙara magana yana mata cakulkulu. Sai gashi kan tana dariya sosai. Ya dungura kanta yana faɗin, "Baby rigima. Kawai zaki yi bayani zuwa anjima idan kika shigo hannu. Oya let's go, ki je ki ƙarasa aikin ki dan ni ban ƙoshi ba." Tana dariya ta riƙo hannunsa zuwa dining tana ci gaba da bashi abinci a baki. Ƙarfe 9 sai ga Zakiya da direba ya kawo ta. Nan suka runguma juna suna ihun murna. Yazid na musu dariya. Duk suka haɗu jinsu suke tamkar wasu yara. Musamman ta zo ta sanar Hurayya zancen saka ranar aurenta tare da Nas. Hurayya ta taya ta murna tare da fatan alkhairi. Sai tan Hurayya ta raka ta ta bar gidan. Sati 2 da Hajiya Maryama ta yi tare da Rama, ta laƙanci cewa Rahama natsatstsiyar yarinya ce mai kunya da ilimin addini. Sam ba ta da hayaniya ko kaɗan, bare rawar kai, komai nata a natse take yin sa. Ba za ka taɓa tunanin ta yi digiri ba. Ba ta da irin wannan wayewan na rashin tarbiyya da 'yan matan yanzu da suke taka irin matsayinta suke ɗaukan hakan a matsayin wayewa ce ta boko. Duk irin labarin da take bata na yadda ta taso ne da kishiyar uwa. Ta fahimci Rahama na da haƙuri da sanyin hali. Ranar da Aliyu zai zo tun safe ya sanar da Hajiya. Hakan ya sa iya shirya abinci har da nashi. Ƙarfe 2 ya iso Gombe, Hajiya Maryama ya samu ita ɗaya. Rahama na ɗaki tana sallah. Zama ya suka gaisa da Hajiya kafin ya tambayi ya baƙuwa. Rahama ta fito sanye da ƙaramin hijab domin shiga English wears ne a jikinta, kuma sun kama ta sosai saboda akwai cikar ƙirji da baiwar hips. Durƙusawa ta kai da Aliyu wanda idanuwansa ke kanta. Tun fitowar ta gani yayi ta masa kyau sosai a hakan. Yana amsar gaisuwar tata ta miƙe ta koma ɗaki domin ba su guri don ta ga an gabatar masa da abinci. Bayan ta ya bi da kallo har ta shige kafin ya maida idanuwansa kan Hajiya. Karaf idanuwansu ya haɗu ta kama shi da bin Rahama da kallon ƙurilla. Basarwa yayi yana faɗin, "Hajiya, ni kam na yanke shawarar zan auri Rahama domin zuciyata na kwaɗaitar da ni hakan. Labarin ta yi matuƙar bani tausayi, amma ya kika ga yanayin ɗabi'unta da halayyarta?" Wani farin ciki ne ya kama Hajiya domin ita ma Rahama na bata tausayi. Irin zalunci da son zuciya da aka gwada mata. Aliyu ta duba tana faɗin, "Masha Allah Aliyu, kai da kanka ka ga dacewa haka, na yi farin ciki da hakan. Idan har ka nemi so a gurinta ta amince, ni kam ina goyon bayan ka domin na yaba da nutsuwarta da hankalinta. Gashi tana da riƙo da addini. Allah ya sa ta maye gurbin Hurayya a zuciyarka Aliyu. Ka ga amfanin yadda da ƙaddara tare da neman zaɓin Allah a koda yaushe ko? Sau da yawa abin da zuciyoyinmu suka shagala da su ba su ne suke zama rabonmu ba." Jinjina kai Aliyu ya cike da gamsuwa domin tabbas hakan magana yake. Ya so Hurayya son da baki ba zai iya misalta ba. Ba don ƙarfin addu'ar uwa ba da kuma jajircewa da ya shi ma gurin roƙon Allah ya ceto zuciyarsa daga matsananciyar soyayyar Hurayya, da yanzu yana nan cikin wani hali. Sai dai ya gama aminta addu'a da ya yi ta yi a Ka'aba ne Allah ya amsa masa, ya sanya tawakkali dangana a cikin zuciyarsa. Yau gashi yana ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya ba tare da Hurayya ba, abinda a da yake ganin tamkar hakan ba zai taɓa faruwa ba idan har ya rasa ta. Ya gama aminta soyayyar Hurayya na daga cikin manyan jarabawarsa da alƙalman ƙaddararsa ta riga ta rubuta masa, amma sai gashi a yanzu har yana jin zai iya dubanta ya nemi soyayyarta ba don yana jin santa a zuciyarsa ba, sai don tausayi da son ya yi taimako gare ta. "Shikenan Hajiya, zan yi magana da ita a yau ba sai gobe ba, domin in ji ra'ayinta a kaina don bana so a ɗauki dogon lokaci." "To Gadanga, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Cewa Hajiya Maryama. Ali ya janyo abinci ya fara serving kanshi yana ci a hankali. Bayan ya kammala ne ya nufi ɓangarensa domin yin wanka. Ko da ya kimtsa wayar Irshad ya nema, ya ce masa ya same sa a gida. "Irshad, kana ganin ya dace na aure ta?
Duk da cewa ba wani feelings da nake ji a kanta sosai ba, tausayinta ya fi rinjaye a zuciyata a kanta, da kuma jin zafin irin cin amanar da aka yi mata. Aliyu ne ke wannan magana bayan ya gama korawa Irshad labarin Rahama kaf. Jinjina kai Irshad ya yi cike da gamsuwa, sannan ya sake jinjina iko irin na Rabbil Izzati. Yau Aliyu a gabansa yake zancen auren wata bayan rasa Hurayya, abin kam da mamaki. Sai dai lamarin Allah idan ya rubuta abu to babu mai kankare sa. Na gamsu Aliyu, sannan ina goyon baya tamkar yadda Hajiya ke yi. Allah ya sa rabon ka ce ya kuma jefa soyayya a zukatanku. Dama shi aure haka yake, idan har Allah ya rubuta to fa sai bawa ya yi ko da soyayya ko babu, to ka ɗauka hakan ne ke shirin faruwa. Allah kaɗai irin albarkar da ke cikin irin wannan auren idan har ya ƙullu. Dama masana ilimi akan soyayya sun yi analysis cewa mafiya doguwar soyayya da ta cika zafafa a zuciya ba kasafai ake cimma burin yin aure da ita ba. Ana aure babu soyayya, sai daga baya idan zama ya haɗu a hankali sai ya dinga shiga har yayi ƙarfin da soyayyar long dating baya taɓa yin kamansa. Ita wannan son shine ilimin kimiyya ke kira da soyayyar gamayyar jiki, wato physical relationships, wanda ƙarfinta ya wuce irin soyayyar da kai ma Hurayya. Irin soyayyar da kai ma Hurayya so ɗaya daga ƙarshe iska take ci gaba da rayuwa tamkar ma ba a yin ta. Ali, Allah ya haɗa kanku da Rahama ta maye gurbin Hurayya a zuciyarka Aliyu. Duk da na san soyayya ta jini na nan tana tasiri a zukatanku domin kun haɗa alaƙa. Irshad ya ƙare magana yana murmushi sosai. Jikin Ali ya sake yin sanyi. Tabbas maganar Irshad gaskiya ne. Tare suka fita da Irshad ɗin. Aliyu bai dawo ba sai ƙarfe 8:30 na dare. Shashin kai tsaye ya nufa, cikin sa'a ya same su suna cin abinci. Kowanne da plate a gabansa. Hajiya tuwon samo take ci, yayin da Rahama ke cin shinkafa da miya, wanda yawan ganyen salad da ke sama ya ma fi shinkafar yawa. Sallama Aliyu suka amsa, kallo ɗaya ta masa ta ƙasa da kanta har ya ƙarasa shigowa kusa da Hajiya ya zauna tamkar ƙaramin yaro. Idanuwansa fes akan Rahama suke, wacce yanzu doguwar riga ce a jikinta, black and black colour. Ya bi jikinta sosai ya kwanta tare da haska fatarta. Ta yi fresh sosai domin hutu ya ratsa fatarta sosai. Kun san baƙi idan fatarsa ta gogu da fresh rikicewa yake. Ina yini yaya? Abin da Ali ya jiyo kenan daga sassanyen muryarta da ke tuno masa da ƙanwarsa Hurayya. Bambancinta da Hurayya shagwaɓa na tasiri a tata muryar sosai. Amsawa ya idanuwansa a kanta ƙyar. Tashi ta yi za ta bar gurin, Ali ya yi saurin dakatar da ita da faɗin, Rahama, dawo ki zauna, magana za mu yi idan na kammala yin dinner. Maza ɗauki plate ki zubo min tuwo, ni ma shi zan ci. Tunda na ga ke ƴar gayu ce baki cin tuwo sai rice ko? Yadda ya magana cike da zolaya ya ba Rahama dariya. Ta murmusa sosai tana tashi domin cika umarninsa. Bayan ta ya bi da kallo yana ƙarewa hips ɗinta kallo, yadda rigar ya lafe a jikinta. Hajiya ce ta miƙe tsam ta ba su guri don su tattauna sosai. Kallon Rahama yadda ta takure cikin kujera. Bai yi magana ba sai da ya ƙare cin abinci ya sha lemon coconut da ruwa kafin ya fuskance ta sosai yana fara da faɗin, Rahama, ina so mu yi magana mai muhimmanci ne sosai, don haka ina buƙatar ki ara min nutsuwarki domin ki fahimce ni sosai. Ya kai ƙarshen magana yana kallon yadda ta gyara zamanta alamun shi take saurare. Hakan ya sa shi jefa mata tambayar kai tsaye, Rahama, za ki iya aure na ba tare da kin ce na yi miki tsufa ba? A razane ta ɗago kanta ta dube shi, jikinta ke rawa tamkar yadda zuciyarta ke kiɗan lugude. Aure kuma? Anya ko da gaske kunnuwanta sun ji abin da wannan haɗaɗɗen mutumin yake faɗa? Muryarsa da ya katse ta yana sake nanata tambayarsa ya sa ta gane tabbas ba ƙarya kunnuwanta ya jiyo ba. Aure kuma yaya? Ta ƙare magana cikin rawar murya alamun ta shiga ruɗu. Hakan ya sa Aliyu sake dubanta sosai yana faɗin, yes, aure Rahama. Zan ba ki lokaci daga yau zuwa gobe ki yanke shawara. Ba ni so ki cuci kanki idan har ba kya ra'ayin mutum babba kamata da ke da iyali ki sanar da ni gaskiya. Ni dai kin min hakan ya sa na yanke shawarar aurenki bayan na sanar da mom ɗina. Ta kuma bani goyon baya idan har kin amince. Ni ko nan da next week ne ma sai a ɗaura. Sunkuyar da kai tai sosai cike da kunyarsa da take sake taso mata. Bata iya cewa komai ba illa tashi da ta ruga ɗaki tana jinjina maganar da ya zo mata da shi. Ta bar Aliyu na bin bayanta da kallo, zuciyarsa ya samu tana rawa yana addu'a Allah ya sa dai ta amince da shi. Dukkaninsu ranar babu wanda ya cikakken rintsawa, kowa da abin da zuciyarsa ke sakawa. Ita kam Rahama bata ja ba, ji tai za ta iya auren Aliyu. Domin shi ɗin yana cikin jerin mazaje first class, domin ya ninka Kamis a komai. Duk abin da Kamis yake taƙama da shi Aliyu ya zarta shi. Sai dai idan ta tuna yana da mata ne sai jikinta ya sanyi. Wace irin mace yake da shi, mai haƙuri ce ko irin matan nan ne masu kishi?
Ya za ta amshe ta? Waɗannan tambayoyi su ne suka dinga cika ƙwaƙwalwarta har suka hana ta bacci. Hakan ya sa ta tashi ta ɗauro alwala. Sallah ta yi raka'a biyu tana addu'a Allah ya taya ta zaɓi. Idan har Aliyu alkhairi, Allah ya bata ikon amsa tayin shi. Washe gari tun safe ta kunna wayarta, kamar jira ake saƙonni suka shiga shigowa. Duk rabi na dadinta ne ya fi yawa da na friend suna roƙonta da ta faɗi inda take. Text ta yi ma Daddy tana sanar da shi ya kwantar da hankalinsa, ya daina neman ta, tana nan Gombe, yau ɗin nan za ta dawo gida. Kamar jira yake saƙon yana isa gare shi, sai ga kira ya shigo. Ɗaga wayan ta tana jin tausayin daddyn nata cikin damuwa. "Hello Daddy." "Rahama, ina kika shiga? Kin san tashin hankalin da muke ciki ni da dangin ummanki kuwa?" Shine furucin da ta jiyo daga bakin daddynta. Hankalinta ya sake tashi. Cikin rawar murya take faɗin, "Daddy, ka yafe min. Ga nan tafe, zan dawo gida yau ɗin nan." Bata jira me zai ce ba ta kashe wayan baki ɗaya. Ta ci gaba da haɗa kayanta. Ƙarfe 2 na rana ta yi sallama da Sajiya suka fita da Aliyu. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin Aliyu ya yi fakin a gefen hanya, gurin da sam babu hayaniya. Dubanta yana faɗin, "Rahama amaryata, ina muka kwana? Kin amince za ki auri tsoho ko kuma saurayi sabon jini kamar Kamil kike so?" Yadda ya ƙara magana cike da zolaya ya sa Rahama dubansa tana murmushi. Cike da kunya sosai take faɗin, "Kai yaya, duk wanda ya kira ka tsoho sai dai idan idanuwansa ba su gani da kyau ba. Ni kam ka fi min kama da saurayi ɗan shekara 35." Dariya sosai Aliyu ke yi kafin ya ce, "Kai ƙanwata, ki dai faɗi gaskiya. I'm 43 fa. Yanzu dai ajiye maganar zolaya, kin amince za ki yi maneji da mai mata? Faɗa min gaskiya abin da ke ranki, Rahama." Yadda ya yi maganar da serious, hakan ya sa ta yin ƙasa da kanta tana faɗin, "Idan har da gaske kake kana so na, zan amincewa aurenka. Amma bayan mahaifina ya ganka, ya yi bincike a kanka." "Masha Allah Rahama, na amince. Amma in kin bani dama na fara gabatar da kaina a gunsa tun yau." "Na baka dama yaya." Rahama ta faɗi a hankali, sam ta ƙi yadda su haɗa idanuwa domin ya mata kwarjini sosai. Tambayar ta yayi ina suka nufa, ta ba shi amsa da Abuja Quarters kai tsaye. Suna shiga kwanar ta nuna masa gidan nasu wanda shine na huɗu. Tun daga nesa ka hango gidan zaka san mansion ne guda, ba sai an sanar da kai ba, mallakinsa ya jiƙu da naira. Aliyu ba sabon abu ba ne a gunsa, hasali ma sam bai ji ko da ganin inda ta fito ba, domin ya daɗe da jin sunan Alhaji Majid Canji. Horn suka yi, mai gadi ya buɗe gate ɗin suka shiga a parking space ya faka motarsa. Rahama ta ɓalla murfin motar ta fice, jikinta har rawa yake, ta ƙosa ta yi tozali da dad ɗinta. A babban ƙaton main falo ɗin ta yi sallama, babu kowa. Hakan bai bata mamaki ba. Kai tsaye ta nufi ɓangaren Alhaji Majid a falonsa da ke sama. Ta same sa kwance, Hajiya Hajjiya na kusa da shi. Jin muryar Rahama ya sa shi tashi zaune. Ta ƙarasa da gudu kansa tana kuka sosai. Ƙanƙame ta yi a jikinsa da ke ɓari yana faɗin, "Rahmatu, ina kika shiga tsayin sati 2? Kin san halin da kika sanya ni kuwa? Har sai da larurar hawan jini na ya tashi. Daddy, ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake kwatanta hakan ba. Zuciyata ta kasa jure zafin raɗaɗin cin amana da aka aikata min. Daddy, ka yi haƙuri ka yafe min please." Tausayin ɗiyar shi ne ya sake kama zuciyarsa. Tabbas ya san an zalunce ta, amma ya rasa dalilin da ya sa ya kasa hana faruwa hakan, har ya goyi bayan auren. Lallashin ta ya shiga yana faɗin, "Na yafe miki Rahama, amma ina kika shiga tsayin kwanakin nan, kuma wai a cikin garin nan?" "Daddy, wani bawan Allah ne ya ajiye ni a gidansu, na zauna bayan ya taimaka min." Nan ta kwashe duk abin da ya faru tun daga fita gida zuwa accident ɗin da suka samu da taimakon da Aliyu ya mata. Ta sanar da dad ɗinta, ta ƙara magana tana faɗin, "Yanzu haka dad yana waje, tare muke da shi ya maido ni." "Shi ne kika bar shi baki shigo da shi ba? Maza dai ki shigo da shi nan falon nawa." Alhaji Majid ya magana yana miƙar da ita tsaye. Ta kai dubanta kan Hajja wadda ke neman binta da harara ta gaida ta. A daƙile ta amsa domin ita da ma Rahama bata dawo ba ta shiga can uwa duniya ne ya fi mata. Tana gaba, Aliyu na binta a baya har zuwa falon Daddy. Tuni Hajiya Hajja ta bar falon, hakan ya sa suka zauna su uku. Har ƙasa Aliyu ya kai yana gaida Alhaji Majid cike da girmamawa. Shi ma ya amsa yana duban Aliyu sosai. Ya rasa inda ya taɓa ganin fuskarsa. Sosai yake masa kallon sani, sai dai ya rasa ina ne ya san Aliyu. Hakan ya sa shi tambayarsa, "Kai ɗan Gombe ne?" "Eh Abba, sunana Aliyu Ibrahim Mai Fata. Ni yaron marigayi Alhaji Ibrahim Mai Fata ne." Aliyu ya magana yana kallon Alhaji Majid, shi kuma yana kallon Aliyu yake faɗin, "Haba, shi yasa nake taimaka kallon sani. Ina ga na taɓa ganin ka a gidan Alhaji Falalu aminin mahaifinka, domin shi mutumina ne sosai. Na san mahaifinka sosai, a da mun taɓa hulɗa da shi. Mutumin kirki ne. Allah ya masa rahama." "Amin Daddy." Cewa Ali kenan yana duban yadda Rahama ta lafe a jikin dadinta. Kafin ta tashi ta ba su guri, cikin gida ta shiga ɓangaren masu aiki. Ɗaya cikin masu aikin ta ba umarnin shirya drinks da abubuwan motsa baki ta kai ɓangaren Daddy. Ita kuma ta nufi ɓangaren ɗakunan su.
Ɗakinta na yadda ta bar shi, kuma da alamu kullum sai masu aiki sun gyara shi. Kayan jikinta ta sauya, ta cire English wears ɗin da ke jikinta, ta maye riga da siket na atamfa. Ɗinkin sosai ya kama jikinta, ta kyau sosai. A falon Alhaji Majid kuwa, Aliyu ne ya koro masa buƙatar auren Rahama da yake son yi, tare da sanar da shi amincewarsa da yake nema a ba shi dama ya turo nan ba da jimawa ba idan an gama bincike a kansa. Ka ji ka Aliyu, har wani dogon bincike za a yi? Ai baka da wani matsala, domin na sha jin yadda Alhaji Falalu ke yabon kyawawan halayenka da na mahaifiyarka. Inda ta ni ne, tunda har Rahama ta amince, to a gobe ma a ɗora. Na baka auren Rahama Aliyu, ka turo magabata da sadaki kurum. Allah ya sanya alkhairi, ya biya ka abin da kai min na kare mutuncin 'yata da kai ba tare da ka san ko ita ɗin ɗiyar wace ce ba. Alhaji Majid ya magana zuciyarsa cike da farin ciki, zai haɗa zuri'a da mutumin kirki irin Aliyu, wanda ya fito daga tsatson mutumin kirki irin Alhaji Mai Fata. Tabbas an zalunci Rahama, amma gashi tun ba a kai ko ina ba Allah ya mata sauyin alkhairi da wanda ya fi Kamis komai. Na gode Alhaji, Allah ya ƙara girma. Daga nan insha Allahu zan wuce gidan Abba Falalu in sanar da shi abin da ke nan gidan. Allah ya ja kwa. Kul kul kana min godiya Aliyu. Ka ɗauke ni tamkar Falalu, mu iyayenka ne, komai muka yi ma kanmu muka yi wa. Haƙiƙa ina farin ciki ƙwarai da gaske. Alhaji Majid ya katse Aliyu da wannan zance. Jus kawai Aliyu ya sha, ya sallama da Alhaji Majid ya fice. Mota ya koma yana jiran fitowar Rahama, domin Dadi ya kira ta cewa ta fito Aliyu zai wuce. Tun daga nesa ya hango yadda take tako cikin nutsuwa tamkar ba za ta taka ƙasa ba. Ta yi kyau sosai cikin shigar da ke jikinta. Francis ya buɗe mata a lokacin da ta ƙaraso. Ta zauna kanta ƙasa. Sosai Aliyu ke mata kwarjini. Amarya ta, ki ɗago mana ki kalli angon naki. Kin ga daga yau za ki missing ɗin ganina sai nan da 3 weeks idan na zo kawo Abi. Domin Daɗi ya riga ya bani ki. Yadda ya magana ya sa ta ɗorin ɗagowa yayin da zuciyarta ke jin wani farin ciki. Yanzu shikenan za ta zama matar Aliyu? Gaskiya tana cikin mata masu nasara. Katse mata tunani Aliyu yana faɗin, kai baby, wannan kallo haka? Kina mamaki ne? Ikon Allah kenan. Kin ga nan da wata ɗaya kin zama mallaki na. Duk zan cire wannan kunya da bai bari a yi min magana sosai. Aliyu ya magana yana kashe mata idanuwa. Ta kai hannu da sauri ta rufe idanuwanta cike da kunyarsa. Wayanta da ke hannunta ya kai hannu ya amsa. Ya zuba lambarsa ya yi saving. Ya kira wayar shi. Shi ma ya kira mata saving da honey. Pic ɗinta yake duba a hankali yana jin zuciyarsa na shiga wani yanayi na daban. Tura wasu ya cikin wayar kafin su yi sallama. Rahama ta koma cikin gida tana cin zuciyarta cike da farin ciki. Wani baƙon lamari na kewaye ilahirin zuciyarta game da Aliyu. Daga nan gidan Alhaji Majid, kai tsaye gidan Alhaji Falalu ya nufa domin sanar da shi zancen neman auren Rahama. Murna ya yi ya sanya albarka, ba ƙaramin murna ya yi ba. Hajiya, Alhaji Majid ya bani auren Rahama. Sadaki kawai yake buƙatar na tura waliyyai a tsaida lokaci. Ni kuma na shaida wa Abba Falalu wata guda kawai nake buƙata a saka. Aliyu ne ke sanar da Hajiya Maryama haka. Yana ci gaba da bata labarin yadda suka yi. Sosai ta sanya albarka tare da fatan nasara. Tana jinjina lamarin Ubangiji mai yin komai a lokacin da ya so. Washe gari Aliyu bai bar Gombe ba sai da ya sake zuwa suka yi sallama da Rahama. Sannan Isa direba ya kai shi airport ya aje. To masu sauraro, nan da mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
Zuciya ta